A gaskiya, kamar yadda muke iya gani, jami'an tsaro sun fara yin ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen samar da kyakkyawan yanayi a wannan guri da wannan gobara take faruwa, domin idan kun kula, abun yana kan titin Jami'ar Bayero, ma'ana BUK Road, kuma za ka ga cewa wancan hannun jami'an tsaro sun dakatar da mutane a daina wucewa saboda abin da ka iya jewa izu.
Za ka gurin minti 40 yanzu haka.
To, menene abin da sa wannan gobara?
Gaskiya dai ba su ko gani kai ta fara ci da wuta.
Wataƙila mai yiwuwa saboda yanayin zafin gari ne kawai aka ji ta yi ƙara.
Eh, to gaskiya ta iya yiwuwa yanayin gari ne, ta iya yiwuwa gaskiya da akwai abin da aka sa gaskiya. Don kowa mutanen gaskiya ko taya ko rashin sigara haka ko wani abin da haka da ya danganci haka.
Lokacin da wannan wutar ta kama ta fara ci, akwai mutum a cikin ko mutane a kusa da gurin?
Gaskiya dai ba kowa. Kowa can masa ne, gaskiya ba kowa.
Allah ya kiyaye.
Amin saboda manzon Allah.
Amma motoci biyu da suke zuwa gurin.
To, kamar yadda muke ji kenan daga bakin ɗaya daga cikin wasu mutane waɗanda hakan ta fara afkuwa suna nan, kuma kawo zuwa yanzu dai gashi mutane sun taru ana ta kallo, wanda ka san dama dai abin kallo baya kaɗan a wajen mutane. A gaskiya, kamar yadda muke iya gani, jami'an tsaro sun fara yin ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen samar da kyakkyawan yanayi a wannan guri da wannan gobara take faruwa, domin idan kun kula, abun yana kan titin Jami'ar Bayero, ma'ana BUK Road, kuma za ka ga cewa wancan hannun jami'an tsaro sun dakatar da mutane a daina wucewa saboda abin da ka iya jewa izu.